Leader. Assalamu alaikum.
My leader.
Masha Allah.
العظيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا إليها. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Mai girma shugaban hukumar zaɓe na jihar Zamfara da masu girma kwamishinoninka, kamar yadda yake gani a yau kana karɓar bakuncin mai girma mataimakin shugaban majalisar jihar Zamfara, a majalisar dokoki na jihar Zamfara, da kuma mai girma shugaban masu rinjaye na majalisa da 'yan uwansu 'yan majalisa waɗanda suka zo wannan wuri domin su taya ka murna tare da yi maka addu'a ta alheri da kai da sauran kwamishinoninka. Za mu ba da dama domin mai girma shugaban masu rinjaye ya yi magana kan zuwan su wannan wuri, bayan mai girma mataimakin shugaba ya rufe, saboda shi ne magana shi ne ƙarshe insha Allah.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Girma ciyaman da sauran commissioners, mun yi tattaki ne na zuwa wannan ofis naku kasancewa da kun samu resuming yau. Muka ce za mu zo domin mu taya ku addu'a wannan matsayi da Allah ya baku. Allah Ubangiji ya sa a yi a sa'a. Duk sharrin da ke cikin shi, Allah Ubangiji ya koyar da shi baki ɗaya, da ku da mu duka baki ɗaya. Da duk kusan ko in ce duk tafiyar ma guda ce baki ɗaya. Abu ne na ka yi rantsuwa ko in ce ka yi alƙawari na cewa za ka yi aiki kamar yadda ya kamata. Amma dai gaskiya shi ciyaman, duk wanda ya san shi ya san mutum ne jarumi wanda duk abin da zai yi yana yin shi bisa kan ka'ida. Abin da ya sa na ce haka, na san shi tun da daɗewa, tun ba yau ba. Sannan kuma zaman da muka yi na transition committee, shi a ciyaman namu. To tsakani da Allah ina ganin yadda yake gudanar da abubuwan shi. Tun lokacin nan na ƙara gaskiya tsunkewa da lamarin shi, ganin cewa lallai abubuwan duk da ya sa a gaba ko duk abin da zai yi, zai yi shi yadda ya kamata ba tare da an samu wata matsala ba. Saboda haka ciyaman, ina maka fatan alheri, kuma ina da tabbacin cewa gaskiya za a yi duk abin da ya kamata a yi a wannan ma'aikatar. Duk kurakuran da magabatanmu suka yi a cikin wannan ma'aikatar, ina tabbacin cewa gaskiya wannan matsayi da Allah ya baka za a yi abin da ya dace. Za a gyara abubuwa, kasancewa abubuwa sun taɓarɓare. Alhamdulillah, samun irin ku gaskiya ga wurare, to mu gaskiya ba ƙaramin farin cikin mu ba ne ba ga ita wannan gwamnatin. Domin yawanci idan aka ce mutum baya da aƙida shine za ka ga ana samun matsaloli irin haka. Amma idan aka ce gaskiya mutum yana da aƙida, to za ka ga gaskiya duk inda ya samu kanshi, ya tsinci kanshi wajen aiki haka da makamancin wannan. Saboda haka ina muku fatan alheri, Allah Ubangiji ya taya ku riƙo, ya sa ku dace baki ɗaya. Sannan kamar shi Honorable Dosara, shi ma kan shi zamantakewar da muka yi tun shekarun baya da yawa, gaskiya mutum ne mai aƙida, shi ma ina tabbacin cewa za a yi duk abin da ya kamata a yi domin ganin wannan da ya kamata. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Zamfara, za mu gayyato Honorable Maharazu domin ya gabatar da nashi jawabi insha Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda bayani ya gabata daga shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki ta jihar Zamfara, alhamdulillahi, rana ce ta farin ciki gare mu, kamar yadda Allah ya nuna muna wannan ma'aikata ta sake samun jajirtattun shugabanni a cikinta. Muna fatan Allah ya taimake su, Kamar yadda muka yi ta addu'a ne Allah ya kawo muna abin da yake zama alkhairi, kuma sai ga su an kawo mana su a wannan ma'aikata. Abin da ya rage mana mu ci gaba da addu'a gare su, Allah ya taimake su, ya ba su ikon sauke nauyin da ya rataya gare su. Masha Allah, wannan shi muna fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.
A madadin waɗanda suke aiki a wannan ma'aikata, kai su.
Mai girma mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jiha, shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki ta jiha da sauran 'yan uwana, don har gobe ni in ga 'yan majalisa 'yan uwana nake cewa. Ina muku barka zuwa wannan ofis, kuma ina godiya ga Allah da ya ba mu ikon karɓar ku a matsayin manya-manyan muhimman baƙi da su kuka kawo mana ziyara don ku sa mana tabarraki da shawarwari a kan ayyukan da ke gabanmu. Kamar da leader ya faɗa, kai ma leader na same ka mai a jarumi. Don mai girma deputy speaker, tun da mun ka fara transition, babu rana ɗaya da wani Mazawaje bai halarci zaman mu ba. Yakan kasance wani lokaci daga ni sai shi har an ƙare. Kuma alhamdulillah, muna alfahari da ku da wanzuwar ku jagororin wannan majalisa, kuma muna fata, muna kyauta zaton duk wasu abubuwa waɗanda shi ya same su first hand, insha Allah muna kyautata muku zaton za ku canza alƙiblar ainihin gudanarwar majalisa don ta zama abin koyi ga sauran majalisu. Bayan haka kuma muna godiya ga gwamnati, muna ƙara jaddada godiyarmu ga gwamnati da kuma mai girma gwamna jagoranmu kan yadda ya zamna cikin tsanaki ya zaɓo abokan aiki ire-iren masu irin mutane masu tunani da ra'ayi iri ɗaya da aƙidu ɗaya ya kawo a wannan wuri. Muna ba ku tabbacin cewa na farko dai za mu biyayya ga dukkan laid down regulations na conduct namu a wannan wurin. Za mu conducting ɗin ayyukanmu ethically, ba za mu bari ainihin wani abu ya ɗauki hankalinmu ba, sannan kuma ba za mu ba jama'a da ke sa ran mu masu aiki kunya ba. Babban farin ciki na shine ainihin majalisa gaba ɗaya ya kasance muna mu'amalanci juna on the same page, saboda duk wata hukuma da ta sa take a jiha, to in tana son ci gaba da kuma ɗaukaka, to majalisa ita a destination nata. Ni na san da haka saboda ni kaina ɗan uwanku ne, na san rawar da majalisa. Wanda zai zo ya aiki bai damu da space ɗin ba. Space na nan ga zuciyarka. How you want to do it. Amma shi kanshi physical space ɗin is sometimes yana serving as a comfort zone na yin aiki. Muna fata idan mun nemi wannan alfarma, za mu sake dawo muku majalisa. In akwai abin da muke buƙata, dama mun san abokan aikin mu kuke. Duk abin da a buƙatar mu, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu tuntuɓe ku, mai girma shugaban majalisa, don mu samu ɗauki don wurin ya zama wani wuri abin kwatance. Don by the time aka samu muka yi expanding, ya kasance ainihin ita kanta ba za ka taso ma hukumar kai tsaye ba, sai da wasu matakai na tsaro, saboda yanayin ainihin aikin da kuma kayan aiki. Idan lokaci ya yi, to za mu ji daɗin haka. Shi ya ƙara faranta min rai kasancewa akwai haske tahiyar mu da kuma fata mai kyau ta za mu rinƙa neman gudunmawa gare ku, ku kuma za ku rinƙa ba mu shawarwari. Don Allah da muke 'yan uwa, ku dibe mu haka nan mu rinƙa aiki tare. Sannan na yi muku alƙawari, insha Allah, mai girma Deputy Speaker, matsayina na tsohon MP, duk abin da na ga shawara ta kama na conduct ɗin majalisar ku, zan ba da shawara, zan jira a neme ni ba.
Ko procedurally ne ko menene, ni fahimci kuna buƙatar shawara, to ku ƙaddarta ni stakeholder ne because I have a stake. Ina da stake a legislature. Having served in the legislature for 12 years, ina ganin akwai gudunmawar da nika iya bayarwa ga ayyukan ku na shawarwari, shawara. So anytime da Allah gara a gaji lokacin da na fahimci kuna buƙatar shawara zan bayar. Da wannan nake godiya ga mai girma mataimakin kakaki da sauran uwana 'yan majalisa da suka samu halarta wannan wuri. Ina muku godiya, ina matuƙar farin ciki da zuwan ku. Ina fata Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Masha Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, mai girma Deputy Speaker, shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki ta jihar Zamfara, mai girma chairman da sauran kwamishinoni da abokai na 'yan majalisa, assalamu alaikum. A zahirin gaskiya ina matuƙar godiya kuma ina matuƙar alfahari da majalisar dokoki, da alfahari bai da kyau, amma ina matuƙar alfahari da su. Lokacin da na kira leader, na san suna abubuwa masu muhimmanci, dan yanzu ga na san an tsallake abubuwa da dama an ka zo nan. To kaga wannan ba ƙaramin wato karamci ba ne. To gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya sa wannan tare ta ɗore har iyakar rayuwa, kuma Allah ya taimake mu, ya ciyar da wannan jiha tamu gaba, ya ba shi mai girma gwamna iko yadda zai kawo sauyi a wannan jiha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, bismillah.
Da 'yan uwanmu, abokan aikinmu, farewa daga ma'aikatar da Allah ya umarci da su yi aiki a cikinta. Muna murna akan wannan, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki khairan da a ciki Allah ka haɗa mu da su baki ɗaya. Sharri wanda a ciki Allah ka yi mana waje da shi. Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah ya kawo mana arziki da wadata. Bayan haka, mai girma ciyama, sai kun yi haƙuri da mu baki ɗaya, duk da muna sabbi dai a aiki. Kamar yadda ka yi bayani, a shirye kake ga in har wasu abubuwa na ban shawara, ko da ba mu neme ka ba, za ka iya zuwa ka neme mu ka ba mu shawara. Kuma insha Allah mun yi alƙawari za mu tsaya mu saurare ka bisa ga shawarar da za ka ba mu na cigaban mu da cigaban jihar Zamfara baki ɗaya. Insha Allah za mu tsaya mu saurare ka. Sannan kamar yadda kuka yi ƙorafi, insha Allah za mu gabatar da shi na rashin isassun ofisoshi ga ma'aikatanka. Allah su za mu gabatar da wannan ƙorafi ga speaker ya zuwa ga mai girma gwamna insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ziyara da 'yan majalisu suka kawo wannan hukuma, wanda mai girma mataimakin kakakin majalisar dokoki ne ya ba mu gayyato, wanda zai yi mana wannan zama na addu'a insha Allah. Ina ta malam bismillah.
الباطن وهو بكل شيء عليم. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين يا رب العالمين. اللهم افتح لي الأبواب الخير وغلق لي أبواب الشر. اللهم افتح لي الأبواب فضلك وأنت خير الفاتحين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.